والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. Uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya wadda ya maimaita mana wannan lokaci muna raye, daidai lokacin da muke darasi na Alƙur'ani mai girma a tsakanin magariba da isha a wannan masallaci mai albarka na Wuse Zone 3, birnin tarayya na Abuja, Najeriya. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala bisa haka. Ta yau ma kamar yadda muka saba za mu ɗora daidai inda mu kwana a wancan mako. Har yanzu muna cikin suratul Baqara. A farko farkon wannan sura za mu tashi akan aya ta 23.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
To Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka yana ƙalubalantar ‘yan adam gabaki ɗaya da wannan Alƙur'ani mai girma tun lokacin da aka saukar da shi wajen shekara 1400 da ƙari mai yawa. Wannan aya da ire-iren wannan aya ke ƙalubalantar ‘yan adam, musamman Larabawa wadda aka ba su fasaha da balaga da iya magana, domin a dukkan harshe da ka sani na ban ƙasa babu wadda ke da cika da gwaninta wajen bayani kamar Larabci, babu shi. Allah ya tsara wannan harshen ya zama harshe mafi girma wajen balaga, shi sa suke alfahari da harshensu. To sai Allah ta'ala ya saukar musu littafin da ya gagare su a wannan harshen kuma. Kuma wannan kalubalantar sai zanto yana nan har yau. Duk balarabe masanin larabci ko da ya zamanto ya larabci ya zama balaraben ƙarfi da yaji kuma irin su ladan, to bai iya kawo kwatankwacin Alƙur'ani, bai iya. Shi sa da a ce wa'anda ba musulmai ba da sun gane, saboda wannan ayin da sun musulunta. Saboda ko dai ka je ka kawo ne ka tara Larabawa da wa'anda ba Larabawa ba, ka haɗa su gwaje guda su ƙirƙiro abin da ke kama da Alƙur'ani, sai a ce to gashi ayan koyi. To in ku ba za ka iya haka ba, babu dalilin da zai sa ba za ka musulunta ba, babu shi. Shi sa Qur'ani shi da kansa yake kare kansa, ba buƙatar wani kariya wajen wani. Allah ta'ala ce bayan ya ce mana ya ku mutane ku bauta ma ubangijin ku wanda shi halicce ku kuma shi ya halicci waɗanda suke gabanin ku. Sa'an nan shi ya shimfiɗa muku ƙasa, sa'an nan ya muku rumfa na sama, sa'an nan ya saukar da ruwa, ya fidda yabanya, abin da kuke samu na abinci da abin sha da ba da kun mutu gabaki ɗaya. To idan ma mutum bai da wannan ba, yana kokonton Alqur'ani, sai Allah ta'ala ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kuna da shakka, idan kuna kokonto bisa abin da muka saukar wa bawa, shine Annabi Muhammad. Shi yasa duk girman sa manzo sallallahu irin Allah ta'ala da mai girma babba ya babu kamar sa, ba za a maimaita ba, ba za a kuma yi ba. In an kira sallah sai an ambace shi, in ana sallah sai an ambace shi, in za ka shiga musulunci sai ka ambace shi, a kabari sai an tambaye ka shi. Duk za ka shi bawan Allah. Mu ba kamar waɗansu ba ne wanda za su ɗaga annaban su su wuce iyaka, ko a ce Allah uku ko Allah biyu. A bawan Allah ne sa'an nan manzon Allah, kuma a cikin bayin daban yake, babu kamar sa, ba za a maimaita. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a nan Yace in kuna shakkan abin da na saukar wa bawa, ma nazzalna ala abdina, in kuna kokonto, to fa'atu bi surati min misli, ku kawo kwatankwacin sura ɗaya mai kama da wannan alqur'ani. Ai kaga muna da surori irin Bakara masu ayoyi wajen 100, 200, 100 da wani abu, su Ali Imran, su Ma'ida, su Nisa'i. Akwai kuma sura mai aya guda uku, Alkautsar, Annas. To ko irinsa su kawo aya uku gajejjeru, domin kalubalen ba ana aka fara shi ba. Allah ta'ala cewa yi la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Kalubalantar farko ke. Allah ta'ala ya ce da jinnu da insu za su haɗe waje guda, a samu wani ɗakin taro da zai haɗa su gaba ɗaya saboda su kawo kwatankwacin alƙur'ani. Allah ta'ala ce la ya'tuna misli, ba za su iya ba, walau kana ba'dhum li ba'd dhahira, ko da shashi suna taimaka ma shashi ba a samun saɓani, ba za su iya. Dan adam ya kasa, sai Allah ya sauko cikin suratul Hud ya sake kalubalantar dan adam da sura 10. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illa hu fa hal antum muslimun. Alqur'ani yana kalubalantar duniya gaba ɗaya. Da suka kasa kawo Qur'anin gaba ɗaya, aka ce da su kawo sura 10. Allah ta'ala ce ba za su iya kawo ba. To idan ku ba za su, wai me yasa ba za su musulunta ba? Saboda shi musulunci wato gata ne wanda Allah ta'ala yake so shi yake bawa. Allah sai baka wani abu ba shi ba, sai a baka kuɗi, sai a baka mata, sai a baka iyaye, sai a baka muƙami, sai a baka lafiya, sai duk abin da Allah ya baka a duniya in bai baka musulunci ba kana cikin tafiya. Kuma duk abin da Allah ta'ala ya bama wani, matuƙar ya baka musulunci, to kai ma an baka, sai dai idan ka ki gode. Musulunci shine abu na farko da Allah ta'ala zai baka yama baiwa. Ko kwana nawa za a duniya? Yanzu nake ganin abokin karatu na a sakandare, yanzu darral ne a soja. Da muka gaisa sai na gaina wani haka gare shi, to ka gani sojoji kenan. Ajin mu guda a sakandare. Ga rabona da shi soja ina ruwansa da civilian. Sai kawai kwaɗam ga shi a masallaci sahun gaba. Ajin mu guda, ko muna cikin ƴan ƙanana a cikin ajin mu, irin wani ɗakin ran kwasa ne. Yanzu soja ne jarrar. Kaga bai wacce Allah yake ba kowa, wani a bashi jarrar, wani a bashi kuɗi, wani a bashi gwamna, wani a bashi wani duk abin da Allah ya baka idan bai baka musulunci ba ka ta. In ku aka baka musuluncin kai wasa da shi, ka yi asarar rayuwarka. Dan komai ka zama wata rana kana cikin kabarin ka. Komai. Ba muna Najeriya ba, mala'ikan ɗaukar ya shiga bila ya ɗauko shugaban ƙasa, ko an manta ne? Ka gani? Sau biyu ma, da mai ɗamara da mai babban riga duka an ɗauka. To kai kawai ta ce kai kake damun kanka, kai ta zikiri da istighfari, ka samu matsayi a nan, ka nutsu a nan, gobe kiyama ana kiran sunayen aljanna kawai sai a ce wani dan wani, sai ka fito kawai ana raka ka ana salamu salamu. Eh, ya fi maka wannan hayayen da wannan subsidy da ake ta subsidy da mutane. Shi sa musulunci idan an baka shi, to an Allah ta'ala ya ba komai sai dan kaki komai an baka. Kuma aka baka alqur'ani wanda Allah ta'ala yake ta kalubalantar mutane sai ka kasa kawo kamar. Kuma Allah ta'ala ce zai fatsar qur'anin nan, da ba nan tsarewansa ba da yanzu aika cikin alqur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya gaskiya, mu muka saukar da ambato, sa'an nan mu za mu kare kayan mu. To shi sa abin murna ne mutum ya samu kansa cikin masu karanta alqur'ani, saboda harafi ɗaya kaɗai za a baka lada 10, harafi ɗaya ba kalma ɗaya ba. In ka ce Bismillahir rahmanir rahim, harafi 19, an baka lada 190.
Kaga da dala 190 ake bayarwa, yadda dala ce saman nan. Za ta samu wani ma zai daina zuwa ofis kawai daga bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, ana ta bashi dala 190. Ka san dala 190 yanzu a bakar kasuwa? In ka faɗa sau miliyan, ai ba za ka yi ɗaukar kuɗin ba. To abinda za a baka a lahira ya fi wannan, ya fi wannan. Shaɗan ne kawai yake rikita mana lissafi. In ba haka ba, kai baka da matsala mai to mai matsalan kai na ranka da wani. Kai da aka baka lahira, su da aka ba su duniya, duniyan ma gashi dan abubuwan ba kanta. Yan Najeriya ga ai sun san ba kanta, in ba yan kaɗan ba wanda su subsidy ba ta taɓa su ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan sun kasance suna cikin shakka cikin abin da muka saurara bawan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa'tu bi suratin min misli, ku kawo sura ɗaya kwatankwacin Alqur'ani, wad'u shuhada'akum, sa'annan ku kira shaidunku. Ku samu a musulunci shaida na da muhimmanci. Wane eh kai kaza, a ban ba, waye shaida? Wane ne shaida? Shikenan an gama. In ma ta kama shaidun ya zama to biyu. To sai Allah ta'ala ce idan sun kirkiro to su nemo shaidu wanda za su shaida cewa da wannan da wannan sun yi kama da juna. Dan karka je ka mana shirme ka ce kai ma kana da Qur'ani. Wad'u shuhada'akum, ku kawo shaidu min dunillahi, amma ba Allah ba, domin Allah ba zai shaida akan irin wannan ba. In kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Kage da Qur'ani yake ba da dama na ka je ka kawo, kuma wannan daman yana buɗe har yau, kuma har yau an kasa kawo. Sai dai ka ji mutum ya yi hayaniyansa kawai ya ce ai musulman nan sun cika tsanni, ai musulman nan sun cika kaza, ba ma ba zai iya kawo abin da aka ce bai iya. Can larabawan farko ma sun kama sun ƙoƙari su kawo din a tsakanin sai kai dai wannan dai bai kama da Qur'ani, kai ma ka san wannan ba, saboda ɓuya suke yi su je su saurari Alqur'ani a harshen Annabi Muhammad. Idan suka yi taro tsakanin su su to mu daina zuwa, saboda in kana yawan ji ku fa wata rana ba za a rasa ka a cikin masu bautan buwa. Amma duk da haka saboda zaƙinsa da balagansa da su Laraba suna ji yana shigansu sai su ɓuya. Wata rana wannan ya ɓuya, wannan ya ɓuya, annabi ya ƙara karatu sai suka ga junan suka ce ba mun hana ba. Wa za ka ba faɗa? Ai kai ba ka zo. Saboda Qur'ani ƙarfi ne da shi. Shi yasa za ka samu mutum ba balarabe ba ya haddace Qur'ani. In ka kai shi kasuwa ma ya ce fa ne da larabci ba zai iya ba. Amma idan ya rera ma Qur'ani ko balarabe, yau so nawa da 'yan Najeriya suke na ɗaya? Ka san Najeriya wanda ƙasar baya da za ka yi ta fi ƙarfin ɗan adam. Kaga mutum ya je ƙasar da aka sauka da Qur'ani, ɗan Najeriya ya buge kowa ya zo na ɗaya a duniya gaba ɗaya. A ko karatun larabcin ma yanzu sai ka samu 'yan Najeriya a karatun larabcin ma sai ka samu sun yi fice, sun buge larabawa ma. Allah ta'ala ya wannan ƙasa baiwa. Allah muna roƙon ka kai mana abubuwa laifin da muka yi maka, Allah ka mana sauƙi cikin wannan ƙasa. Fa in lam taf'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Qur'ani kenan. Allah yana cewa kuma yana bada take Qur'ani na bayanin abin da shine hakika, ko ba wanda zai iya canza. Wani cewa waɗansu wanda ba musulmai ba ko kuma waɗanda Laraba ne, to su ɗan kamanta abin mana a ga abin da ya ɗan girgiza bai yi. Bayan Allah ta'ala ce a kawo kwatankwacin sura ɗaya idan mutane suna da gaskiya, sai Allah ta'ala nan take kun Qur'ani yana cewa fa in lam taf'alu, idan ba ku iya kawowa ba, idan ba ku iya kawowa ba, sai Qur'ani take kuma yace walan taf'alu, ko ba za ku iya kawo. Ai wani abin sai Qur'ani. Idan ba ku iya ba ko ba za ku iya ba. Da wani kafiri zai ce to za mu iya, sai kawo, sai a kure mu. Kuma ka ga abin yana nan fa shekara shekara an rufa. Mun gode ma Allah. Allah ta'ala ce fa in lam taf'alu walan taf'alu, lan a larabci ga ƴan uwana almajirai har abada ba za su iya kawo.
Da duniya za ta rayu shekara biliyan so biliyan ba za a iya kawo. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, sai Allah ta'ala ce to ga sharadi, fattaqun nara, ku ji tsoron wuta, allati waquduha an-nasu, wadda makamashin wannan wutan mutane ne, wal hijara, da duwar wasu, wa idda lil kafirin, an riga an tana da wannan wutan, tana nan an girka ta wa mutane kafin a girke take, ba wai sai an je ne za a so nemo a ku nemo, a tana nan a ajiye, tana jiran aiki kawai. Allah ya tsare. Allah ta'ala ya ƙara mana son alƙur'ani da aiki da alƙur'ani. Domin duk wannan bayanin idan mutum bai aiki da alƙur'ani ba to ya tozarta. Kyawun musulmi ya so alƙur'ani, ya karanta alƙur'ani, ya fahimci alƙur'ani, ya aiki da alƙur'ani. Duk wani hayaniya da muke ciki a yanzu, inda a ce an riƙe alƙur'ani, to da mun samu sauƙi. Kuma waɗanda ma ba mu ba da sun samu sauƙi. Amma kana karanta alƙur'ani, kana jin alƙur'ani, amma kana kama mutane ka ce a kama kuɗi, in ba ka ba za ka sake su ba. Kana musulmi, anya koya wannan musulmin ya ma san ƙur'ani. Ko da ke wanda aka kama a makwabtanmu da na tambaye shi na ce, kai kuma gashi kuna sallah kuwa? Yace muna sallah. Wannan kwanakin ya aka yi? Yace to ai shugaban kidnappers sai shine liman. Na ce ah, baka je ka same shi ba ka ce shi ba ustazu ba? Yace ni in mai magana ga yadda bindigogi a hannunsu kawai yadda suka rawa suke. Na ce to ya tajwidi? Yace tajwidi lafiya, komai lafiya wajen karatu. Yace wallahi ya fi ni karatu, kuma ustazu ne. Shi sa masallaci aka yi ta addu'a da aka mashi ta addu'a. Yace ya fi shi karatu. To ina to wannan ya san Qur'ani? Shi sa kar mutum ya dinga rigima dan kawai yana musulmi bai san musulunci. Sai a tashi ka waye gari cikin su. Ya ina wane? Ya ce ai yana can. Allah ya sauke. Dole musulmi ya ba da lokaci na fahimtar Alqur'ani. Saboda an turo, an saukar da Alqur'ani ne dan ya zamanto abin karantawa da aiki. Ba kawai ka ajiye shi ba sai Ramadan. Abin kar domin duk wanda ke karanta Qur'ani yana fahimtar Alqur'ani. Yaya za ka kama ɗan adam ka ce wai a ba kuɗi? Ruwa kuɗin banza? Me za ka yi da kuɗi? In aka ba kuɗin a lokacin Allah ya ɗauki ranka, ya za ka yi? In ana cikin karɓar kuɗin aka yi ruwan ban wai daga sama a kan ya za ka yi? Me za ka yi wa Allah? Kuma za a gan su yawanci matsiyata ne. Idan aka kama aka nuno su sai ga ba duniyar ba kanta ba alamar kuɗin, saboda tsinuwa da rashin albarka. To ko kadangare ka kama shi ka riƙe shi, kare wannan ba yadda ka wulaƙanta shi ba, kare wanda mu ba yadda kai mu'amala da shi ba, ba ta kama ba. Amma ka kama ɗan adam ka riƙe mace da ciki, yara a goye a baya, wai sai an kama kuɗi, kuma a kawo ma kuɗin ka riga ka kashe su, kuma karɓi kuɗin, kuma ka ce wai kana sallah wai kai ne liman. Allah ya sauke. Bashirin ladina amanu.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات
Na'am.
تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا
Haka.
قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Na'am. Kaga muryar ladan ma ya karu. Tunda bayani ne na aljanna. Allah ya kai mu gaba da.
Amin.
Ai sai mu ce muna ta lokacin da ladan yake zuba karatu. Allah ta'ala ya yi mana haka.
Amin.
Allah ta'ala ya ce wa bashirin ladina amanu, kai bishara. Saboda aljanna abin bishara. Duk wanda aka ba mu Allah ya mai kyauta mafi girman kyauta. Saboda babu abin da zaka wa Allah na ibada ya kai matsayin a baka aljanna, babu shi. Sai dai kawai Allah saboda falalansa, saboda rahamarsa, saboda tausayinsa, sai ce duk mu shiga kawai. Ba wa rige-rige, waje ne kawai gashi nan isasshe, kuma ba ranar za ka fita. Duk wanda ya shiga aljanna ba maganar fita. Allah ta'ala ya ba mu. Allah ta'ala ce wa shirin ladina amanu, kai bishara ga masu imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na ƙwarai, suka inganta imanin su, imani ɓangaren tauhidi da dukkan abin da ruhi ke buƙata na wato gaskiya da san jama'a, da wato karkai kulli a ciki, ba munafurci, ba kafirci, ba keta, ba hasada. Duk wannan cutuka ne na zuci wanda ko an je asibiti, Allah shiga ta malam, an yi test ba za a gano shi ba, likita bai sai gano shi. To ba wannan shine imani, imani ya ratsa wajen. Wa amilu salihati, kuma ayyuka na gaban jiki, irin sallah, irin su azumi, irin su zakka, irin su haji, irin su ziyara, irin su taimakon jama'a. Ba musulmi ba, duk ɗan adam mai kibir wanda yake da wato ainihin hanta, ka taimake shi. Bai da kuɗi ka bashi, makwabcinka ne yaransa sun kasa biyan school fees, ka biya musu gaba ɗaya. Duk yana cikin amal salih, kuma yana cikin mu'amala mai kyau. Shi yasa wanda muke zaune tare ba sa ganin karamci, sai dai ga ana duddun ana zazzare musu ido idan ustazu ne ya ji wani baya ne ko hannu baya yi da shi, ce wai najasa ne. Su kuma yadda ba ustazan ba da su ake rikitawa, in ma satan za a yi da shi za a yi, in ma za a nemi matan da in ma shan giya ne duka. Saboda haka su ba sa ganin kyawun abu. Wayancan rikitattu tare da su, wayannan kuma ustazai ba ruwansu, ko gaishe kai sai ki ansa. Ina imani? Ai dan adam ne dan uwanka, ya cancanci dukkan wani taimako da ya kamata a taimaka masa, don kai ba shi ba ne. Abinda kawai ba za ka bi shine duk abin da addinin ka ya ja layi, baka tsoron kowa, kowa shi waye, ka ce mashi babu kawai. Ko ba da zai da kai, ba da zai da kai. Bare a san ka daman da gaskiya, illa matsalan ka shine addini. To haka ya kamata a ce ai wani kai alhamdulillah, ko taimako ka nema zai ba ko kaza, kai dai matsala shine kawai irin ɗan tsananin duniya. To me kaka duniya? Ka zo kallon fim ne? Ka zo ka bauta ma Allah. Amma duk wani wanda za ka yi mu'amala da shi wanda ba mu ba, kai mai mu'amala mai kyau. Walaqad karramna bani adam, Allah ta'ala ce mun girma dan adam da musulmi. Haka a wajen ayyukan, a wajen mu'amalar mu da su, yana cikin amalin salih mu kyautata musu, kar mu zalunce su, kar wani abu na hakkin sa ya zo ka danne ka ce ai kaza, a'a, ka ba shi hakkin sa. In za a danne kai magana ka ce a'a, ba za a danne mai hakkin. Idilu, ku adalci, ko aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da takawa. Amma inda zaka ja layi shine lokacin sallah yayi, wani oga ya ce ba za ka je sallah ba, ka ce ƙarya kake. Ni ɗan Najeriya ne, zan je in sallah kuma dawo nan office ɗin ko buga da kai. Ba da zai da kai. Da an gane haka zai a sakan maka. Amma sakacin mu ne yake jawowa ka samu ma inda muke da yawa an danne. Sakaci ne wannan. Wannan ba wani zamantakewa ba ne, ba kuma wani magana ne na wai kana neman zaman lafiya ba, shi ne ma rashin zaman lafiya. To kai da aka turo ka duniya ka bauta ma Allah, ba ka bauta ma Allah ba, ai kai kana cikin rashin zaman lafiya ko. Amal salih yana da yawa daga ciki daman da muka samu muna zaune da wanda ba mu ba, kyautata musu yana cikin amal salih. To wayanda suka yi wannan guda biyu, da imani da ayyuka, kaga Allah ta'ala yana mana rahama. Da Allah ya ga dama sai ya ambaci aiki ɗaya tal, in baka iya shi ba ka shiga uku. Sai ya ce amalin su, ayyukan ga sunan ba su da iyaka. Salihat, wani zai shiga aljanna da kyautata wa marayu. Kuma da yawa Abuja aka aurar da marayu 30 a masallacin ƙungiyar Izala. Kaga wannan abu ne mai kyau, aiki ne taimaka wa jama'a. Ko marayu nan ko ba musulmai ba ne a taimaka musu. Maraya wanda yake haka shi da manzon Allah sallallahu alaihi a cikin aljanna kamar haka ka hataini, haka manzon Allah sallallahu ya nuna manuninsa da kuma ya tsakiya, ya ce haka zai kasance. Duk amrun salih ne wannan. Kuma mu musulmai kamata a ce gaba gaba muna wannan. Har ƴaƴan da ba namu ba, maraya ne babansa yana ya rasu, ya aka yi, ai soja ne, ya je abin nan sabbi can ya ce ya rasu, a ai police ne, ai ya je operation ya rasu, ai sai a taimaka, sai a kawo dukiya mai yawa sai a ba su.
Yana cikin amalin salih, musamman ma irin waɗanda suke hidima ma al'umma, suke ba da rayukansu, sai ka samu ba wani damuwa da su, ba wani damuwa. Shi za ka samu su ma sun zo aikin suna tsoron kada wani abu ya faru, ba za a damu ba, sai su dinga rabi rabi. A musulunci duk maraya ko babansa bai sallah ya mutu, to maraya a ce maka shi yana cikin amalin salih. Wa'anda suka yi wannan, Allah ta'ala ce anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da wato ainihin aljanna, gidaje, gonakai manya manya, ga ƙoramu suna gudana ƙarshen ta, ruwa kamar kogi a ƙarshen gidanka. Warke akwai masu zuwa Dubai da yawa nan, sun je kallon gidaje a saman ruwa. To gidanka, to a gidanka fi Najeriya. Ana ma maganar wani fili, an ƙwace fili. To kai da kake da gida ya fi Afirka. Gidanka ya fi duniya cin aljanna kai kadai. Irin suna dankan. Wa ya san irin abin da za a ba mu? Sai ya kira sallah, kowa ya zo. Kowa ya sallah sai an bashi lada. Gidajen mutane cikin aljanna, idan an yana ba wa sabbai labarin aljanna, sai su ji kamar sun shige ta kawai. Saboda gidaje ne dankara dankara. Yanzu a ce an baka Najeriya gidanka bai ishe ka ba? Ya ishe ka. To dan aljanna za a bashi duniya sau 10 shi kadai. Wani dan ya je China ya zo yana ma rigima, ai sun je China, kai da za a baka abin da ya fi China sau 100 za a baka. Duk gidanka ne. Sai nake wata rana ce to falon ka ya zai kasance misali ta yi Afirka gabaki ɗaya falon ka. Shi sa sahabbai suka fi morewa, sai su zauna su ta istighfari kawai suna jiran aljanna. Mu kuma sai mu ta hayaniya neman naira, bai samu naira ba kuma gashi an subsidy shi. Allah ya ba mu aljanna, Allah kai mu gabaki ɗaya. Allah ta'ala ce ya riga ya shirya aljannan tashi. Kullu ma ruziqu minha, duk lokacin da aka azurta yan aljanna a cikin ta, min samaratin, da 'ya'yan itatuwa, 'ya'yan kayan marmari, rizqan, arziki an ba su, qalu sai su dinga cewa hadha alladhi rizquna min qabl, ai wannan shi aka azurta mu da shi da. Wasu ce a ai irin sa ne suka samu a duniya. Idan aka ba mutum ayaba na lahira ya ci, sai ce kai, kamar dai irin ayaban nan ba ina ba na Najeriya ba. Ayaban can ai sai dai suna kawai ta haɗa su. Wasu malamai suka ce a'a, sai dai a ce irin ayaban da aka kawo ɗazu a cikin aljanna ne, amma ba na duniya, na duniya ba za su ma haɗu ba. Sai dai ya ce ɗazu ma an kawo ayaba, wato shi kuma da aka kawo ɗin ba an canza fa yanayin, wato ɗanɗanon ma ya canza. Domin idan aka baka ɗanɗanon na ɗazu a yanzu, ai sai ka dinga jin kamar iri ɗaya ne. A duk ɗanɗano zai canza kawai, kuma duk ɗanɗanon ɗazu na yanzu zai fi shi, na gobe zai fi, na jibi haka. Shi ba shi yasa ai a duniya idan kana jin daɗi a duniya, ai daɗin duniya ƙarya ne kawai. Sai ka samu masu gaskiya za su gaya maka. Yanzu ba ka shi talaka yana tunanin yadda zai samu farfesu ba, shi wa'anda masu kwasan farfesu, wani a gidansu za a yi abinci kala uku ne ko kala biyar, ga farfesun talotalo, ga na kaji, a daina haɗe yawo ne ga abin da ba na gaskiya ba wanda karatu ya ga duk an shimfiɗa kowa, an yi shinkafa basaman, an yi shinkafa na ɗan Afirka, an yi ga shinkafa shi ma wajen kala bakwai a gidan mutum ɗaya. Sai ga ana ɗan yawo da ɗan plate ana ɗan ɗiba, ga wuta ko yana ɗan gaggasa shi ɗan kare sanyi, gidan mutum ɗaya ba. To shi ya daina jin daɗin wannan. Duk wanda ka samu ya shekara 5 ana cin wannan a gidansa, to ya daina jin wannan daɗin. Kai ne kawai kana talaka kana tunanin cewa kai wa'yansu fa suna more, ya ginshe shi, ya ishe shi. Shi sa duniyar nan ba wani abu sabo a cikinta. Idan gida ne kake da takaman an ma wani gida a Sokoro, gida kamar ya magana, ya shekara 5 a gidan nan, to tunani yake rusa wannan gidan ya wata. Kai ne kawai ka zo wuce ka ce kai wa'annan 'yan Najeriya ne kuwa, saboda kai ba shi sa babu wani abu na abin ka zo ka gani a duniya babu daɗi sai lahira, ba a maimaita maka. Komanka kullum sabo ne, kullum ƙaruwa ne, kullum ba waje ɗaya kake. Kullum wa rizqu min sabaratin rizqan qalu hadha alladhi rizquna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Za a kawo maka suna kama da juna. Walahum fiha azwaj, ga mata In maza ne kuma ga mazajen su. Mutahhara, matan masu tsarki, ba mata masu haila, ba mata masu rigima ba, ba masu shaƙi mazajen su ba, ba masu cewa sai ka kawo kaza, ka san ba kaza, to wallahi a hirɗinka ka dawo gidan nan. Ka zo wasu mazajen sun shiga uku, kafin ya fita sai an bashi list a ce to a yir kar ka dawo gidan nan sai da wayan abubuwa. Idan ka mu hanya babu su sai dinga lissafi. Wani ma ya kidawa sai ta yi bacci. To can ba haka ba ne, mutahhara, magana mai kyau, jiki mai kyau, waje mai kyau, kanshi komai, ba ciwo, ba kuma ma hayaniya na kishi, duk babu shi. Azwajun mutahhara wa hum fiha khaliduna. Sa'annan mafi girman al'amarin shine dawama. Ka san idan aka baka daɗi aka ƙwace daɗin, matsala ce. Shi sa kai tausayin mai kuɗi wanda ya zo ya tsaya ci, ko mai makami ba ya zo ba makami, zai gan shi kuma karanta jarida, shi kaɗai yana ashar. Da ko yana ofis sai dai ba da umarni, ina su wanda suke, ina kaza, kaga an rubu a guje ka ce to yanzu ya ritaya, ko kuma shekara 4 ne sau 8 an ƙare, sai gan shi yana ta karanta jarida, ya karanta news, ya karanta wannan, ya karanta Daily Trust, ya karanta, ya ashar, shi shi kadai. Saboda abubuwan sun canza, yanzu ba kowa a tare da shi sai jarida. Yaran ma sun girma, kowa ya kama gabansa, kuma imanin gashi ba a yi tanadi ba. Allah ya sauwaƙe. To aljanna ba fita, ba bakin ciki. Allah muna roƙonka, Allah ka sanya mu cikin masu shiga ba dan halin mu ba. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.